Kawo kuɗi, kawo kuɗi. Na ce mashi kuɗi? Ya ce eh. Na ce a'a. Na ce abinda na sani kuma na imani da shi, wallahi ba zai yi in nemo halas in ɗauka miƙa maka ba, wallahi ba zan yi ba. Na tabbatar abin da ke jiki na halalina ne, wallahi ba zan baka ba. Shine nan sai ya ce, sai wani ya ce, "Oga, a harbe shi kawai." Sai ya ce, "A dakata, ba zai bayar ba ne dai ko?" Shikenan sai ya sa hannu a juna wuf. Sai na kalli mai harbin yana shirin zai harbin, sai na ce, "To zai fi sauƙi in bacci a haka, cewa ka kwata ne, ran lahira zan kafa hujjan ka kwata ne, ba na baka ba." Sai ya ce eh din. Sai ya cire, ya cire, ya cire, ya cire, har ma ya ga wasu a kasan ca juna, wai ya ban gaya mashi da wannan ba. Ce sai ka ce naka. Kaji wani magana maza, ya ce sai ka ce naka. Shikenan ya gama duk ya cire. To inda za mu yi rigima ashe za ta zo kawai. Shikenan sai nan gaban a juna ya manta bai abin nan mutu. Akwai dan irin walletin nan, a ciki akwai ATM card, akwai voters card, akwai abin nan, mene sunan shi, driving license, yawa, kuma international passport. Duk lokacin ma ana shirye-shiryen aikin haji ne, duk ina tafe da takardun. Sai kawai sai ya ciro.
Wannan da an bugo mana an kashe ka.
Eh, abinda kawai shikenan, kawai sai ya cire. Eh, dama akwai dan angon kuta, muna tare da shi a motan ƙwarai kuwa, lalle kam. Sai kawai sai ya ciro min abin nan, takardu. Yana cirowa sai ya ce min, "Wannan ma ina so." Sai na ce mashi, "A'a, wannan ba amfanin da za su yi maka, ga abubuwan da ke ciki kuma ba wanda zai maka amfani, saboda haka ba na abina." Sai ya ce ina so, ba zan bayar ba. Na ce ka bani. Ya ce ba zan bayar. Ce ka bani. Ya ce ba. Sai fit, sai na fisge. Ina fisge sai ya ce ba. Na ce Allah ba zan baka ba. Ya ce ka bani ko in kashe ka. Na ce wallahi ba zan bayar ba. Ya ce ka bani ko harbe ka. Na ce wallahi bani bayarwa. Da muka yi so uku, sai na yanke shawaran in na daki muka muki, wato na riga na yanke muka na kawai na riga na gama nuna inda. To matsalan shine sanda na fisge da hannun hagu, da hannun dama na fisge ta, da haka yana hannuna na dama, kuma hannuna dama ita ce wanda nake nushi da ita. Da haka nan inda za a samu matsalan shine yanda zan dukan, amma na gama gane in na dake shi ko a kunni ko a muka na gigita rayuwar shi, wallahi sauran su wajen su 10 ne waɗanda suke kwance, na tabbatar kan masu tashi za a tashi Allah. Da haka nan sai kawai sai na maida a hankali haka, sai na maida hannuna ƙasa, sai na maida passport ɗin hannun hagu saboda in ɗau matakin da zan yi. To sai ya zama shi bai lura da yadda ne hakan ba. Ina cewa wallahi ba zan bayar ba, na ya maida ita haka. Shikenan sai wani cikinsu yana gadi na ta baya, shi ya lura da duk abin da zan yi. Kawai da ina yunkurin zan abin nan, sai ya rafka min wata sanda a ƙiya, ɗanyen ice, bawan sai da ya manne a ƙiya na, ya bani rau. Sai na ji na ɗauke wuta, sai na ƙasa, ban sanya aka yi ba. Shikenan na jingina da jikin motan. Shikenan sai na ji na farfado, na ji suna cewa ɗan bura uba kaza, suna zage-zage, kuma Fulani ne wallahi, danginka ne. Sai kawai sai na ji suna zage-zage kaza kaza, hausansu ma bai fita, Fulanci suke. Shikenan sai ce mun, "Tashi ya ustaz." Na tashi na miƙe. Ya ce ba ni. Na ce ba zan bayar ba wallahi. Ka ba ni. Na ce wallahi ba zan bayar ba. Karo na biyu yunkuri na in sake ka dukan, sai ya ce a'a. Sai suka gane abin da nake ce. Ya ce, "Kai, kana da taurin rai." Sai wani cikinsu ya ce irin wa'innan bai kamata a kashe su ba. Sai ya ce oga ya tashi ya shiga mota. Sai aka ce tashi ka shiga mota. Na shiga mota da takarduna. Suka ce ku yi haƙuri sai mun gama operation sannan ku tafi. Suka amshe mu mutane, har da wani bature, ina jin kila ya shigo ƙasan kenan ya biyo wanyan. Aka bi aka tattara aka sashe mu, ga an tsaida mu, aka haska coci da kawai aka ce tsaya, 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 ce muna jiran ka ne dama ka zo. Yan Shi'a kawai da na gane yan Shi'a ne, kawai ɗaya zai buɗe ƙofar motan, sai na danna abun nan sai ta rufe. Kawai sai ya sa wani abu sai ya buga min a fuska. Yana buga min wannan katakon a fuska, ni kuma da na juya na daki ƙirjin shi, na da shi da na bayan shi duk sai da suka watse. Ƙarfin dukan ta sa suka watse gaba ɗayansu. Ka koyi training, wallahi tallahi namiji ya koyi training. Ku kalli zagayen ganuwa da muke yi, kilomita 13 muke yi duk mako. A zagaya, a jijjiga, a motsa, a bamu digin, a bamu kafa, a zagaya wallahi, a yi maza su zagaya, a yi moral.
Namiji namiji ne wallahi. Yawa namiji mijin maza. Ka je ka ga yan shi'an da muka yi faɗa da su wallahi a Rigasa, da na daki wannan suka watse, sai na buɗe na fito. Su suna cewa wai za mu gudu ne. Malam Kasimu ya zago, suna rufan mana da kebul da gariyo da adda, suka sassare ni. Wai su target ɗinsu ana cewa shi wannan ku tabbatar ya mutu, amma duk wanda na daka to bai ƙara marmarin matsowa kusa da ni. Ka'idan kenan, duk wanda na daka bai ƙara marmarin matsowa. Da na daki wani da ya same ni, wani irin kebul ne na babur da ya zabga min ita, ya ja ta mun wani ratsi a cikin jikina. Na ji duk saran da suka yi mun ba wanda ya dame ni irin wannan kebul din. Da na ji ta ratsa ni, da na dake shi haka sai ya fada cikin wani wuriya. Wuriyan na da zurfi, rami ne, kwalbati ne. Wallahi saboda na fusata sai na bi shi, na tsalle na dira a ciki. Allah ko ya bani sa'a, na dira a kafan, na karya ta bas, kafan ta karye tun daga gwiwanta. Sannan suka duro su 10 ciki, muka ci gaba da yamutsa a cikin ramin. Da na ji wuta ta wuta, da fito. Wallahi na fito waje, ni ban masu yadda aka na fito ba saboda bala'i ce bala'i. Na fito, suka fito, ƙarshe sai suka watse. Abin takaici, bayan da muka gama faɗan da su, sun watse sun gudu, sai muka kai kanmu asibiti. Da muka je jina-jina, ni ne asalin wanda dama suka yi target, don haka ni suka jijjima ciwo ko ina, sun yanyanka sun sassara. Muna zuwa asibiti jina-jina, a lokacin nake dan jin wani raɗaɗin, amma ko a lokacin zan iya ci gaba da faɗa wallahi. Sannan ne sai suka ce asibiti da suka ga wannan suka ce a'a, a doka ba za su yi min wani abu ba sai an nemo 'yan sanda. Muka yi muka yi, suka ce a'a. Na ce musu ga abin da yasa, suka ce ba zai yi ba. Muka karisa ofishin DPO nan na Rigasa. Muna zuwa, abin takaici, wai 'yan sanda matsorata. DPO ya ce sun wuce wurin, sun ga ana faɗan, sun ga mota na kofanta a buɗe, wannan karaman Honda ɗin. Ya ce mun ganta tana double sigina, mun ji ana ku tabbatar kun kashe shi. Ya suka ce sun ji wannan, wai amma sai suka ba mu hujjan sun wuce ne saboda kan ma a gane su 'yan sanda ne, domin sun ɗauka 'yan fashi ne, wai 'yan fashi sun fi su makami. Ka kalli irin wannan ɗan sanda da tsoro akan me? To ko magidanci ne, dan me za ku rinka tsoro? Wallahi tallahi ranar mutuwanka ranar mutuwanka ne. Kar ka yadda tsoro ta shiga maka rai. Tsoro a rai ne. Muminai, mumini wallahi ba san shi da tsoro ba. Kuma da haka ne jihadi ya mutu. Yanzu da an faɗi maganar jihadi sai kowa ji gaban shi na faɗi, ai ba za a iya ba, ba mu da nukiliya, ba mu da rocket. A'a, kad dai Allah ya kawo. Ka roki Allah zaman lafiya, Allah kai ya kawo fitina. Amma idan ta faru, manzo Allah ya ce to a daure, fasbutu, ya ce ku tabbata kawai. Wannan shine ka'ida. Ba ma roƙon wata fitina. Allah ya kwantar da fitina, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare mu daga shiga fitintunu. Allah kuma ya ɗaukaki addinin musulunci da mu, Allah ya ɗaukaka mu da musulunci, Allah ya cire mu musulmi ragwanci, Allah ya cire mu musulmi tsoro, Allah ya cire mu musulmi kasala, Allah ya ba mu ikon dawo da martaban musulunci. Yau in arne zai iya kumaji ya tare addinin shi na ƙarya, wallahi kai ya kamata ka tare la ilaha illallah, ka tare Muhammadu Rasulullah, ka tare Qur'ani, ka tare mu musulunci izzan shi, ka kare, ka tsaya. Kai ma ba za a yi wani shashanci kana rayu ba. Musulunci ba zai mutu muna da rai ba. Kowa ya ji shi ma gwarzon namiji ne, an haife ka ne dan ka zama ka kare ma addinin musulunci wani larura. Muna fata Allah shi yafe mana, Allah shi gafarta mana, a yi haƙuri. Na gaya muku an mamaye ne, ba ni da wani abun faɗe, kuma dama can na ce ba zan wuce ɗan mintoci ba, ko mintocin na yi. Muna fata.
Amma da yake dan duniya ne, sai ba a danganta shi ga Allah ba, sai aka ce fa hijratuhu ila ma me hajara ilai, dai ya nuna maka cewa baka da ikon ka ayyana mutum ka bashi hukunci, sai dai ka hukunta aikinsa. An fahimta? Ba za ka ce wane ba dan Allah kake yi ba, a wannan ba aikinka ba ne. Sai dai ka ce irin aikin da kake yi irin aikin da wanda ba sa yi ne saboda Allah. Ai kaga yanzu baka hukunta shi ba. Kun bai ci abin da kyau? Saboda akwai yadda mu fiqihu na da'awa ba a kiran sunan mutum karara a danganta shi zuwa ga wani kafirci, a ce kafiri ne, sai in me, sai dai a sifanta aikin wanda zai zamanto dalili ne nawa, wanda zai zamanto dalili ne na bayyanuwar abin, dan manufar shine ana so a bayyana wa mutane. Sai ya ce wasailul amal kai hijrati fi hadha ma'ana fasalahuha wa fasaduha, ingantuwanta da lalacewansa, bi hasbin niyya, kal jihadi, kaman mai jihadi, wal hajji, kaman mai hajji. An fahimta? Sannan wa gairiha wa gairihi ma, da kuma makamantansu. Shi yasa za ku ga wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ana yaki. To ga wani ya fito yaki, ya shirya komai na yaki, kuma yana sahun musulmi.
Amma sahabbai suka dinga mamaki irin yadda yake ƙoƙarin kashe arna. Sai suka ce, kai, wani kam gaskiya yana ƙoƙari. Sai annabi ya ce dan wuta ne kuma ai. Annabi ya ce dan wuta ne. Sahabbai sun ce sun daɗe ba su ga abin da ya ba su mamaki irin wannan abin da annabi ya faɗa ba. Ya ga mutum yana aiki, kuma aiki na musulunci, ɗaukaka addini, kuma mafi kololuwan aiki shine jihadi. Amma wanda yake yin, annabi ya ce dan wuta ne. Ɗaya daga cikin su annabi ya ce dan wuta ne. Wani sahabi ya ce ne ta bibiya in ga ingantuwan maganan, tabbatuwan maganan manzon Allah. Ya ce sai na gan shi ana yaƙi, ya haɗu da wasu kafirai suna faɗa, sai kafirin ya ɗan soke shi, sai ya ji haushi don bai kafirin zai soke shi, sai zara takobi, sai ya kashe kanshi da kanshi, sai ƙarasa kansa. So wannan kisan da ya yi na kanshi, to ita ta mai da shi dan wuta, domin ya nuna lalacewar niyyarsa kan cewa ya za a yi wane ya kashe shi. Wannan sahabi sai ce manzon Allah ya yi gaskiya, saboda wannan niyyar ta lalace. Haka ya zo cikin sahihin hadisi, anna arabiyyan atan nabiyya qala, wani balaraban kaiwi ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya rasulullah, ya manzon Allah, ar-rajulu yuqatilu li magnamin, akwai mutumin da yana yaƙi don samun ganima, war rajulu yuqatilu lidhikr, wani yana yaƙi dai ya samu suna a cewa na jarimi ne, war rajulu yuqatilu li yara makanahu, li yura makanahu, wani yana yaƙi ne domin a ga matsayinsa, a cewa ne ya kai. Faman fi sabilillah, shi wannan mutumin yana tambayan manzon Allah, cikin wa'annan wa yake yi saboda Allah? Bari ka ji fiqhu irin na manzon Allah. Manzon Allah bai bata lokaci ba sai ya ce, faqala man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya yaƙi dan ya ɗaukaka kalmar Allah, to shi yake kan hanyar Allah. Kaga annabi bai damu da cewa wani ba dan Allah yake ba, ruwan shi. Kawai da wanda ya dora akan wannan ka'idar yana kan wa. Bai damu da ya ambaci cewa shi mai yi dan ganima ba dan Allah yake ba, mai yi dan neman ɗaukaka ba dan Allah yake ba, mai yi dan a ga matsayinsa ba dan Allah yake ba, mai yi, annabi bai faɗi haka ba. Kawai cewa yayi wanda yayi saboda Allah, ya danganta in kai saboda Allah da aka magana ce aka saka wanda ya tsargu da shi yake. An fahimta? Ya'ani fa huwa shahid, yana nufin yayi shahada. To idan muka duba wayannan hadisan da ya koro, zai iya bayyana mana cewa kaga kenan matsayin ba wai aiki ake duba. Za mu iya zuwa masallaci mu cika masallaci mai ta sallah, amma ba kowa Allah ya nufa ba, kowa ne ya nufa Allah ba. Wani ma mai yiwuwa ya zo masallacin ne idan an fara sallah ya sace takalmin mutane. Ka gani, niyyarsa kenan, niyyarsa kenan. Saboda gwargwadon, kar ka ɗauka cewa kowa in ka gan shi a wajen alheri, alherin ya nufa. Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum me man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai wanda da ya zo duniya yake nema, akwai wanda ya zo kuma me lahira yake nema. Zaka iya ganin mutane an tafi makabarta ana jana'iza, ka gana ta kuka, Allah sarki, wani ya rasu. Wani yana nan yana kuka kuma yana sa ma hannu aljihu yana kwashe ma waya. Kaga ba duka ba ne wanda suka je jana'iza suka ji dan Allah. To da haka kaga ashe taron mutane akan abu na alheri baya nufin cewa dukkansu Allah suka nufa. Dukkansu Allah ya san waye nashi. Gwargwadon niyyarka to gwargwadon irin hukuncin da Allah zai maka. Shi yasa akan wannan matakin muke magana akan matsaloli irin yanayi da muka samu kanmu a ƙasa, wanda za ga wani zai maka tambaya game da cewa yana aikin gwamnati ko kuma yana aikin soja ko yana aikin ɗan sanda. To wannan aikin da yake, me yake karewa? Yana kare musulunci ne ko yana kare gwamnati? Gwamnati ne. Kuma wace irin gwamnati ne? Tsari take da dokan musulunci ko tsari take da doka na tsarin kafirci? To kaga da yake malamai wanda suke manya da suka kalli abin da fuskan bi hasbi darura, irin ƙasar da mutane ke rayuwa a ciki, da irin yadda mutane suka samu kansu, da irin raunin da musulmi suke ciki, to wani mataki za su bi? Shin su ce a kar a shiga haramun ne aikin soja, aikin ɗan sanda? Sai a ce a ya halatta ka shiga, amma bi hasbin niyya, wani niyya ka shiga da shi, kuma akan wannan niyyar sai aka kashe ka, to akan wannan niyyar za a tashe ka.
Ka shiga a'a da niyyar saboda ka zama wakili wa addininka. Ka shiga aikin soja saboda ka kare 'yan uwanka musulmi. Ka shiga aikin ɗan sanda saboda ya zamanto ka kare alfarma na al'umman musulmi.